Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku jama'a a cikin wannan shiri na Adon Gari. Tattare da ni mai gabatarwa Aisha Usman Abdullahi, inda a yau shirin namu zai yi magana ne akan wani irin shirye-shirye mace ta gari ko kuma uwar gida ya kamata ta yi bayan wucewa ko shuɗewar watan Ramadan. Saboda kamar yadda muka sani, shi watan Ramadan wata ne na azumi, wata ne na ibada, wata ne na neman lada, yin aikin sadaka na alkhairai da kuma kyautata wa mutane. So shin ya kamata uwar gida bayan wucewar Ramadan ta ci gaba da wa'annan abubuwan, ko a'a za ta dakatar ne wa'annan abubuwan na watan Ramadan ne? Za ku ji amsoshin wa'annan tambayoyi tare da ma wasu masu zuwa a tattare da ni a wannan shirin yau, inda muke da manyan baƙi kamar Malama Khadija Mustapha, tattare da ni kuma akwai Malama Maryam Abdullahi Ja'o. In Allah yadda za su gabatar muku da ansoshin tambayoyin da muke da su yau a cikin wannan shirin namu. Ku biyo mu. To, salamu alaikum Malama Khadija.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da kuma Malama Abdullahi, Maryam Abdullahi Ja'o.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malama Khadija, bari in fara da ke. Tambayar da nake da shi yau a tattare da ke shi shine, ita uwar gida kasancewar watan Ramadan ya wuce, wani irin tsare-tsare ko shirye-shirye ya kamata a ce ta gabatar bayan wucewar watan Ramadan?
To, bismillahir rahmanir rahim. Duba ga tambayar da kika yi, ba abu ne ba abin da uwar gida ya kamata ta yi bayan wucewar azumin watan Ramadana. Ba wai azumi da azumi kaɗai ake ibada ba. Ya kamata a ce idan ta wuce ta ci gaba da wasu al'adu da wasu ɗabi'u da take yi a watan Ramadana har baya. Duba ga yadda ibada ta yi ƙaranci, kar ma a wannan zamanin da muke ciki an ɗauki watan Ramadana shine lokacin kawai ibada. Za ki ga da watan Ramadana ya zo, mutane sun zidda wasu ɗabi'u da suke yi na banza, sun ɗauki ɗabi'un alkhairi sun yafa, kamar zuwa masallaci, karatun Kur'ani, taimako, sadaka, wanda kuma ba haka ba ne ba.
taimako,
Ya kamata ko bayan azumin watan Ramadana ki ci gaba da duk da dai za a samu bambance-bambance kaɗai saboda yanayin rayuwa, amma dai ya kamata a ce kin ɗauko kamar ci gaba da karatun Ƙur'ani ne yana da muhimmanci, yin nafilfilin dare, ba da sadaka, domin ita sadaka daman normally ita maganin masifa ce a rayuwar ɗan adam. To haka ya kamata.
Kamar ban katse ki ba Malama Khadija, kamar yadda kika ce taimako, yin sadaka, bayar da zakka da abubuwa, bara mu ji daga wurin Malama Maryam, ita kuma wani irin gudunmawa za ta ƙara mana game da abin da Malama Khadija ta faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda uwata ta faɗa, bayan watan azumi ya kamata a ce mace ta ci gaba da wasu abubuwa waɗanda take cikin watan Ramadana, waɗanda sun ka danganci salloli, ibadu, girke-girke, sada zumunci, kyauta da kuma kyautata wa maƙota. Saboda wa'innan halayya ne wa'inda ya kamata a ce ba wai ka ba su ba ne a cikin watan Ramadana. No, ya kamata a ce ka ci gaba da su har bayan watan Ramadana. Saboda ya kamata irin wani abu ne wanda zai sa rayuwar mu ta ƙara inganci, ta ƙara armashi, sannan kuma ta ƙara mu ƙara samun haske ga rayuwa. Saboda inda zaka ce ka bar kyawawan ɗabi'unka kawai ka bar su a watan Ramadana, bayan watan Ramadana ka ce kuma ba za ka ci gaba da su ba, ai kamar mun samu kuma wani naƙasu ne a rayuwarmu. Ya kamata a ce abubuwan da muke mun ci gaba da su. Saboda kin ga kamar cikin watan Ramadana zaki ga irin an tsaye da salloli, ana salloli bayan na farilla akwai na tarawihi, tahajjud da wasu abu da ake. Kamar tahajjud ko kuma kamar tahajjud ba za a ce wai dole sai cikin, za a iya cewa irin an fi yin shi a cikin watan Ramadana, amma kuma ko bayan watan Ramadana ai ya kamata a ce ana tsayuwar dare, ko da raka'a biyu ce, saboda ai tsayuwar dare tana ƙara maka kusanci da Ubangijinka, sannan tana ƙara maka haske a rayuwarka. Kin ga kenan bayan ibadu kuma kamar kyautatawa makota, za ki ga akwai gida ne ga unguwa, kai a ce nan gidan masu kuɗi ne, a ce nan kuma irin gida ne waɗanda za a ce irin suna da kamar ba su da irin abin da
Maƙota, amma wani gida bai kai
yawa. To sai kiga ga watan Ramadana an yi girki a gidan wannan mai kuɗin, an zo ana ba makota, amma kuma da an ce watan Ramadana ya wuce sai kiga an ba wannan abu wanda kuma bai kamata ba, saboda abin da ka ciyar shine naka, abin da kuma kai ka ci ba naka ba ne, saboda abin da ka ciyar da wani shi zai zama kamar abin da za a aza saman mizanin aikin ka ranar gobe kiyama. To kin ga kenan ya kamata a ce ba wai cikin azumin watan Ramadana ba ne ka za a yi wannan abu. Sannan za ki ga akwai mutane da yawa wanda cikin watan azumin Ramadana suna kaffa kaffa wurin bata ma wani rai.
Suna kyautata mishi yanda ya kamata.
Kuma mutane sosai.
Amma kuma da an ce watan azumi ne, sai ga irin suna nuna irin to ai ba watan lada ba ne wannan. Amma kuma ai ba haka ya kamata ba. Yadda muka ɗauke shi watan da lada.
Gaskiya ne, kamar yadda kika ce taimako, bawa da abinci, taimakawa maƙocinka da sauransu. Idan muka dawo wurin Malama Khadija, me za ki iya ɗora mana akan abin da Malama Maryam ta riga da ta faɗi?
Eh.
Saboda ta riga ta ambaci taimakawa maƙoci, kyautatawa, mu'amala mai kyau, halayya masu kyau. Bayan haka wasu irin ayyuka ne wanda mun san ana yin su cikin Ramadan kuma ana kwaɗayin uwar gida ta kasance tana yin su har zuwa bayan Ramadan?
To yawwa, kamar yadda malama da Maryam ta ce, to gaskiya ne. Mukan bar wasu ɗabi'unmu sosai bayan azumin watan Ramadana mu ci gaba da sharholiyanmu. Kamar ko akan tarbiyyar yara, za ki ga tafi kwaɓawa bayan azumi, ka yi karatu ba ka yi ba. Amma idan azumi ya wuce, saboda ita ma ta ɗauki karatun wani abu, to sai bayan azumi za ki ga ta damu da 'ya'yan su je masallaci, ko 'ya'ya maza gare ta, ranar Juma'a da azumi za ta kora su, shin ku tafi masallaci.
Za su je su je.
Za ki ga filin wa'azi mata ba sa zuwa don an tara wani wa'azi ko faɗakarwa, ba su damu da zuwa ba. Amma da azumin watan Ramadana ya kama, za ki ga ana ta faman nan nan da nan, wanda kuma bai kamata ba.
Ramadan ya tafi.
Yanda mata muke na kusa a ibada, mu ibadan mu ba ta cika a wata. Ya kamata a ce uwar gida ta dage don ibadarta a kowane irin hali.
Da yin ibada a kowane lokaci, haka ne. To Malama Maryam, a tambayar da zan maki na gaba shine, shin ayyukan da uwar gida take yi cikin Ramadan da kuma wanda take yi bayan Ramadan, akwai wasu bambance-bambance tattare da su? Saboda mu faɗakar da masu kallo a gida, saboda masu kallo ƙila su ce ai akwai ayyuka wanda da Ramadan ne kawai uwar gida take yin su, bayan Ramadan ba za ta yi su ba ko kuma ba ta, akwai wasu bambance-bambance da za ki iya faɗakarwa akai, ko akwai su ko babu su?
Gaskiya babu su.
Eh.
Kamata ya a ce cikin wannan watan guda abubuwan da an kai na ibada ko wani wasu abubuwa ya kamata a ce sun zama wani ɓari na jikinmu.
Tabbas.
Wanda ya kamata a ce ko bayan watan Ramadan mun samu mun ɗabbaka su, mun ci gaba da yin su. Saboda ai ba cikin watan Ramadan ɗaya, an san watan Ramadan wata ne na lada, wata na ibada, amma kuma me, ai bai kamata a ce dan watan ya wuce an bari ba.
Na ibada.
So ni dai ga nawa tunani kuma ga nawa gani ga kuma abin da na ga ya kamata, bai kamata a ce wai wani an samu bambanci bayan daga abin da ake cikin Ramadan ba zuwa abin da ake bayan shi.
Da kuma wucewar Ramadan ba.
Bai kamata a ce akwai bambanci ba. Saboda me? Ai watan Ramadan ya zo ne cikin rayuwarmu saboda kamar ana ɗaukar shi wani wata ne na tsalkake kanka, na komawa ga Ubangiji, ka yi duk abin da ya kamata, irin ka koma ma Ubangiji gaba ɗaya. To me yasa cikin wannan watan za mu ce mu koma ma Ubangiji, amma in wannan watan ya wuce mu ce ba za mu bari ba?
Ya wuce shi kenan.
Ai kin ga bai kamata ba. Ya kamata a ce abubuwan da muke cikin wannan watan ya riga ya zama wani ɓari na rayuwarmu wanda ko bayan Ramadan za a ci gaba da yin shi.
Tabbas. Haka ne, kamar kuma yanda ƙari ga abin da Malama Maryam ta faɗa, shi rayuwar mace gaba ɗayan shi ba wai sai da Ramadan kaɗai yake zama ibada ba. Ita mace in aka dubi rayuwarta gaba ɗayanta daga girmanta zuwa aurenta duka ibada ne, tunda tana ƙarƙashin wani, kyautata mishi da komai da take ibada ne, renon yara ma da take yi ibada ne. Ko Malama Khadija zaki iya mana ƙari akan wannan?
Eh to, zan iya cewa wani abu. Abinda malama Maryam ta ce gaskiya ne, bai kamata a ce ka bambanta rayuwarka ta Ramadana ba da rayuwarka bayan Ramadan. Domin shi Ramadan zuwa yake ƙara maka ƙaimi, idan kamar batirinka ya yi low ya ƙara caza ka.
Akan abin da kake yi da gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, ka ƙara caji, ka ƙara ƙaimi akan abin da kake yi.
Haka ne.
Sai dai duk da haka rayuwa takan ɗan ba mu bambanci kaɗan. Kamar kin ga da azumi zaki ga wata sa'in kamar yarinya ce take institution, wata sa'in zaki ga an ɗan ba da hutu, an ɗan wannan din domin ta samu ƙarfin yin ibada.
Yi ibada.
Kin ga lokacin ibadunta ya ƙaru. Amma duk da haka wai zuwa makaranta ba zai hana ba.
Eh.
Ko tafiya bisa hanya yana iya kwabarin ɗin wannan lokacin ki riƙa yin azkar domin shi ne daidai.
Eh. Eh.
Ba wani abu ba ne ba wai ka ce wai rayuwarka ta bayan Ramadan da me bari in bauta wa Allah.
Zai
Allah dai ɗaya ne, kuma shi dai muke bautawa, kuma shi ya ce a bauta mai kowane lokaci. To kawai idan ya tashi kawai ki bauta mai a kowane irin hali.
Eh, to kuma ƙari da haka Malama Khadija, zan iya cewa kamar mata in muka yi magana rayuwar mata, yadda muka ce kamar yanzu ƙalubale ne wanda ko da yaushe ake faɗakarwa, ake ƙara ilimi a kai, na cewa mace abubuwan da take yi da shagulgulanta kafin Ramadan da lokacin Ramadan da kuma bayan wucewar Ramadan. Saboda za ki ga wasu mata ba a gyara, ba a girki masu kyau, ba a kyauta, ba a wasu abubuwan sai zuwa watan azumin Ramadan. So yanzu haka idan da watan Ramadan ya wuce, Wannan ayyukan da taimako da wannan ɗin da uwar gida take yi, shin akwai lokacin da aka ware na yin ma uwar gida ta dinga wannan abubuwan, ko a'a ke ana ki ganin ya kamata a ce ta ci gaba da shi ne na ko lokaci mai tsawo, ko a'a akwai lokacin da Ramadan ne za ta yi, kuma ko bayan wucewar Ramadan za ta canza wasu abubuwa?
Gaskiya duba da maganar da kika yi, ni ban ga bambanci ba. Da abu wuri ɗaya ne a wurina.
To.
Kamar misali yanzu zaki tadda uwar gida lokacin watan Ramadana ta yi abinci kala kala, ta yi snacks, ta yi lemu, ta yi wata duk dan dai a ci a ji daɗi saboda ta san.
Eh, eh, na watan Ramadan.
To ba haka ba ne ba. Ki tuna ko mijinki fita yayi aiki, ƴaƴanki suna tafiya su nemi ilimi, suna buƙatar wani abu, ya dawo ma gida ya tadda kin yi mai abubuwa, an yi gyara, an yi mai abinci kala kala, farin ciki ne.
An gyara, eh,
Kuma duk inda kika sa shi farin ciki baya faɗuwa ƙasa banza. Lada ce za ta biyo baya.
kuma shi ma lada ce gaskiya tabbas
Kuma ke ma dai a wurinki ya nuna ya ji daɗi, ke ma abun farin ciki ne a wurinki.
a wurinki. To Malama Maryam, zan dawo gare ki. Kamar yadda Malama Khadija ta riga da ta faɗa cewa ayyukan da mata suke yi, kuma yadda muka sani cewa duka ibada ne. To wani tsokaci za ki ƙara mana, ko me za ki ce ma uwar gida wanda kike tunanin ya kamata a ce tana yin su saboda ta ƙara wa kanta ƙaimin riƙe ibadun da ta yi a Ramadan har zuwa bayan Ramadan, ta ci gaba da ɗora su akan cewa bata daina su ba ko bata canza ba, ko in ma za a samu canji ya kasance canjin da za a samu ba wanda zai kawo mata wani cikas ko kuma ya nuna zahiri cewa ta canza daga ɗabi'unta da take na lokacin Ramadan ba?
Yawa, kamar yadda ‘yar uwata nan Khadija ta faɗa a baya.
Ta faɗa, eh.
Ta ce akwai ga Ramadan za ki ga kowa ya ba da lokacin shi gaba ɗaya ga yin ibada. Amma kuma in Ramadan ya wuce sai a samu akasin haka.
Tabbas.
Idan aka yi ma mutum magana aka ce me ya faru, sai ki ji ya ce ai ba lokaci, ba lokaci, ba lokaci. Wanda kuma bai kamata a ce haka ta faru ba. Cikin Ramadan an san akwai lokacin da kana da lokaci ne irin ba wasu za a ce abubuwan da za su ɗauke maka hankali ɗan kaɗan ne.
Kaɗan ne sun rarragu.
Wurin Ramadan wato bayan Ramadan kuma in an san akwai irin abubuwa waɗanda za su zo waɗanda za su ci lokacinka. Amma kuma babu yadda za a ce cikin awa 24, cikin awa 24 ka kasa ware ma Ubangijinka ko da awa 2 ce.
Awa 2 ne don yin ibada gaskiya.
Ko da a ce wai baka irin a ce kana wani aiki baka da lokaci, irin ai ina makaranta kaza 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 kaza. At least wannan lokacin ya kamata a ce ko da da askar ne da hailala da salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kamata a ce ka cike wannan lokacin. Amma kuma zai ga irin wata kamar kinga kamar karatun Qur'ani. Za ki ga akwai wanda za ki ga Qur'ani shi daga Ramadan sai Ramadan yake karatun Qur'ani sai kuma ga sallah, ko kuma irin mai masu zuwa makarantar Islamiyya za ki ga sai wannan ne, wanda kuma bai kamata ba.
Mm. Mm.
Qur'ani ya kamata ya zama kamar wani guidelines ne wanda za mu bi ga rayuwarmu. Ya kamata ya zama kamar wata hanya ce wadda za mu bi domin ƙara kusanci da Ubangijinmu.
Da Ubangiji.
To kin ga ya kamata a ce ba wai kawai sai ga Ramadan za a karatun Qur'ani ba. Ya kamata a ce Qur'ani ya zama makusanci da kai sosai.
Wani jigo ne na rayuwar ɗan adam tabbas.
Yawa. To kin ya kamata a ce kuna da kusanci sosai sosai da Qur'ani.
Mm.
Wanda kuma ni na ga gaskiya ga rayuwar bai kamata a ce muna sakaci da ibadu ba, ko kuma muna nuna cewa ai sai cikin Ramadan ne za mu ba da complete and total submission to Ubangiji ba. Bai kamata ba.
Eh.
Ya kamata a ce ko bayan Ramadan mun riƙe wannan hali.
Mm.
Ni dai ana ganin kenan.
To Malama Maryam, mun gode. Malama Khadija, kamar yadda Malama Maryam ta faɗa game da karatun Kur'ani da abubuwa, shin kina ganin akwai wasu lokaci wanda suke wararru na yin ibada, ko a'a uwar gida ya kamata a ce a koda yaushe tana ibada? In kuma akwai lokuta wanda suke wararru na yin ibada, to kamar wane lokaci ne wanda uwar gida za ta iya ta ɗora a kai ta ɗauke su tana yin ibada?
To duba ga abin da kika faɗa, ni na ɗauka ma rayuwar uwar gida in dai ta tsara ta akan yadda ya kamata, gaba ɗaya ita ibada ce.
Eh, to ai saboda abin da za mu yi la'akari saboda ya'ya, tarbiyyar su, shirye-shiryen mai gida, kula da su da haka.
Yawwa. Kin ga wannan ma wani ɓangare ne na ibada.
Idan aka cire wa'annan abubuwan, akwai wasu lokuta da suke kasa na uwar gida ta ibada, ko a'a gaba ɗaya lokacin ta za ta iya mai da shi yin ibada?
A'a, ba zai yiwu ta iya ɗaukar lokacin ta gaba ɗaya ta bayar da shi ga ibada ba, saboda tana buƙatar tarbiyyar 'ya'yanta.
Mm.
Din ta yi sallah 'ya'yanta sun ɓaci a gari, me aka yi kenan?
Tabbas.
Ta babbayar da ƙura kenan, wanda ana so bayan ta yi kyau shi ma.
Mm. Haka ne.
Tana iya ɗaukar wasu lokuta kamar in kin samu kamar da safe, kin san za ka iya samu yanayi, akwai matanmu da suke aiki, kamar yanzu zamanin da ya zo zamani ne na karatu, matanmu suna mata suna fita aiki, za ki ga zai iya yiwuwa kamar idan kin san kina da lokaci bayan kin gama sallah asuba, za ki iya ware wani lokaci ki yi ibada.
Na mata masu fita aiki ko zuwa makaranta.
Kafin ki shirya mai gida, ki shirya yara, ki sallame su tafi makaranta, ki ma ki shirya kanki ki tafi. Lokacin da zaki dawo, kin ga lokaci ne da zaki zo ki girki, ki dan gyara gida, abin da dai bai kintsu ba ki kintsu, wanda shi ma nau'i ne na ibada. Zai iya yiwuwa tana so ta huta bayan la'asar, ya kamata da kin gama la'asar ki ɗauki azkar ɗin yamma, inda hali ki karanta wani ɓangare na Ƙur'ani. Sannan akan so kafin ki kwanta bacci, ko baki samu halin yin sallolin nafilfili ba, amma ki yi shafa'i da wuturi. To kin ga kin inganta wasu sunnoni na Annabi a cikin rayuwarki.
Rayuwarka kuma ka samu lokacin kula da iyali kuma da lokacin yin ibada.
Kula da iyali yawwa, ka samu riba biyu kenan.
Eh, gaskiya ne. To Malama Maryam, ban dai katse ba, na ƙara dawa tattare da ke. Ya kamar yadda Malama Khadija ta faɗa game da ibadu da kuma lokacin yin ibadu da to ko za ki iya gaya mana ƙalubale da uwar gida takan samu a cikin yin ibadun da take yi? Akwai wasu ƙalubale da uwar gida takan fuskanta?
Eh, akwai su. Tunda kin ga akwai kamar lokacin da uwar gida ta ce wannan lokacin na ware shi ne zan yi karatun Ƙur'ani, ko kuma a'a, na ware shi ne zan yi ibada, ko kuma a'a, na ware shi ne zan yi wani abu wanda ya shafi ibada.
Eh.
Amma kuma me duba da cewa akwai kamar 'ya'yanta, ko kuma dai a je a zuwan cewa 'ya'yanta ne, za ta diba za ta ce ai wannan lokacin na ware shi ne zan yi abu kaza. Amma kuma me lokacin yana zuwa wani abu na 'ya'yan ko kuma na hidimar gida ko kuma na mai gidanta zai iya tasowa wanda zai zo ya zama kamar ƙalubale ga wannan abun.
Eh. Ga abin da za ta yi. Haka ne.
Sannan kuma akwai lokacin da kinga za ta zo ta ce ai lokaci kaza, ai abu kaza, abu kaza, kamar za ta yi timetable ne ta ce ga abin da zan yi yau, ga abin da zan yi yau, ga abin da zan yi yau. Wani abu bai shafi ibada, wani abu kuma ya shafi ibada. Kamar yadda uwata ta ce na rayuwar aure ta mata aure gaba ɗayan ta ibada ce.
Ya fa shafi ibada. Ibada ne, haka ne.
To a kuma me kamar za ta zo ta ce ai yanzu, ko kuma tana a ce ma a je a zo ma cewa ta fara karatun Qur'ani, amma wannan zai zo ce mama ai wane ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. Kin ga dole ta katse wannan abun, ta tsaya ta saurari uzurin su, sannan kuma ta samu ta daidaita wannan kamar misunderstanding din da sun ka samu.
Da suke samu, eh.
Kin ga wannan ma ƙalubale ne ga wannan abu. Sannan kuma in mun kai la'akari cewa gaskiya 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba sun yi matan aure samun dama ta yin ibadu, ko kuma iri ta yin ibadu dai wani lokaci.
Mm.
Wani lokaci kuma ga mata auren da irin kamar a ce bata kai ga haihuwa ba, ko kuma kin ga akwai mata auren da mijinta matafiyi ne, ko kuma in ma ba matafi ba ne, irin ya je office tun da safe bai dawowa sai around 6 haka, ko kuma ko da zai shigo da an yi sallar magariba.
Eh.
To kin ga wannan lokacin tana dai da lokacin na gyaran gida, yin abinci da dai wasu abubuwa. Amma kin ga ita ma zuwa wani extent kamar a ce wannan yadda suna daidai da budurwa ne wurin yin ibada.
Mm. Yin aiki, ibada. Eh.
Yawa. To amma kuma kin ga kamar yadda nace miki dai iyali, ko kuma a ce irin ta zo ta zauna ta fara abu kaza, mijinta ya kira ta ya ce mata wance ki zo ki min kaza, dole ta bar wannan abun ta je ta saurari mijin auren abin ga saurari mijinta.
To haka ne Malama Maryam, ban katse ki ba, bari mu dawo ga Malama Khadija a dai kan maganar da Malama Maryam ta yi mana cewa akwai 'yan mata ko akwai wanda ba su haihu ba da kuma mata masu 'ya'ya da iyali da 'ya'ya da yawa, ga miji ga komai. Me za ki iya cewa game da wa'annan a tattare da yanayin yin aikace-aikacensu, da kuma me za ki ƙara game da yin ayyukansu yanda yanzu da watan Ramadan ya wuce? Yaya kaman abun schedules ɗin aikinsu zai kasance? Saboda ita wannan maybe da ba ta da miji ko wani abu, akwai za ta ce makaranta, karatu. Ita ma mai mijin zai iya yiwuwa akwai iyali kuma akwai karatu. So ya za su gabatar da ayyukansu yanda ibadun da suke yi a cikin watan Ramadan za su iya su ɗora shi suna yin shi har zuwa yanzu da Ramadan ya wuce?
Eh to, idan kin sa zaki yi zai yiwu. Sabida akwai lokuta da dama ba zai kasance an ce gaba ɗaya rayuwarki tun daga fitowar rana har faɗuwarta kina cikin hidima ba ne ba. Game da 'yan mata kamar wadda bata da aure ko mijinta yake matafiyi, kamar yadda 'yar uwata ta ce, wata dama ce. Da kin ɗan gama ɗan aikace aikacenki ko kin dawo da makaranta, ya kamata ki ware wani lokaci da zaki ba ubangijinki ki yi ibadu. Game da kuma wadda take da 'ya'ya take kula da miji, ita ma fa ba faɗuwa ta ƙasa banza, saboda abin da take yi shi ya cinye mata wannan lokacin, kuma shi ma ibada ne.
Da 'ya'ya. Lokaci tabbas shi ma ibada ne, haka ne.
To ita ma kuma idan ta samu wani lokaci ba za ta ce a'a, hidiman miji, hidiman 'ya'ya su suka yi min yawa ne, ba zan yi ibada ba. Ba zai ko dan ta ce ibada nake yi, a'a, so ake ki ƙara ƙaimi. Kullum so ake ki ƙara akan yanda kike yi.
Akan abin da kake yi, wanda kike yi sabo ya fi na da na baya da kike yi.
Yawwa, so ake yawwa, kullum so ake a samu ci gaba. Bare ita ga mai 'ya'ya, kullum zai kasance abin take yi shi 'ya'yanta suke gani suke kwaikwayo.
Ko bayan ta za su ce ba haka mama take yi ba, kamar kaza ne.
Eh, tarbiyya ne da Tabbas.
Tarbiyya ce babba. Saboda to sai kin riƙe mace ita a rayuwarta so ake ta zama jaruma a koda yaushe, kamar ma ibada ita rayuwarta gaba ɗaya ma tana da tangarɗa. Mace babu abin da zai daidaitar da rayuwarta in ba ibadan nan ta tsaya akan tafarkin Ubangiji ba, to rayuwarta a cikin tangarɗa ma take.
To Malama Khadija, mun gode. Malama Maryam, me za ki iya ƙara mana dangane da abin da Malama Khadija ta faɗa yanzu a kai?
Yau kamar yadda uwata ta yi magana akan tarbiyya. Tarbiyya wani babban abu ne wanda ya kamata a ce mace ko ba ta aure ba, ko da a ce budurwa ce, tana taka tsantsan, sannan kuma tana bin ta yadda ya kamata. Kamar yadda ta ce, kamar ga mata masu 'ya'ya, za ta ga irin cikin azumi mace ta duƙufa ta koma ma ubangijinta, tana abubuwa yadda ya kamata, amma da azumi ya wuce sai ga an zo an samu tangarɗa ta wata hanya.
To amma Malama Maryam, ba kya ganin kamar akwai abubuwan da suke sa mata suke idan lokacin Ramadan ya zo za a koma ga Ubangiji a yi abubuwa, bayan wucewar Ramadan kuma a zo a daina? Ko kina tunanin akwai wasu abubuwan da suke sawa? Menene wa'ina abubuwan da sukan iya sa mata su lokacin Ramadan su kasance tare da ibadu da komai da komai, amma bayan Ramadan kuma sukan samu canji? Ko akwai abubuwan da yake sa mata suke haka?
Eh to, wasu akwai wanda uzurrukan rayuwa ne, akwai kuma wasu waɗanda negligence ne ke kawo haka. Saboda kin ga kamar me a je a cewa irin wai mace ce mai 'ya'ya, cikin azumin shin 'ya'yan ba su nan? Ai suna nan. Mai gidan bai nan? Yana nan, amma kuma still take samu tana samun lokaci tana ibada.
Lokacin yin ibada.
To me yasa in azumin ya wuce ba za ta ci gaba ba? Kada mu manta fa Hausa sun ce inda akuyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta sha ruwa.
Tabbas.
Abinda kamar yadda Khadija ta ce, duk abinda sun ga mahaifiyar suna yi, tabbas su za su tashi suna yi. To me yasa cikin azumi za ta nuna musu cewa su yi total submission ga ubangijinsu, amma kuma bayan azumi ya wuce ta zo kuma ta nuna musu akasin haka? Kin ga kenan ga yaro wanda bai shekarun shi in ba su tasa ba, tunanin shi bai yi zurfi ba, hankalin shi bai kai wani mataki ba, za a iya sa mishi confusion a rayuwa.
Ba zai ba abin da A haka ne, tabbas.
Sai ga kin ga kenan za a tura mishi belief din cewa ga azumi ne kawai ya kamata in tsaya in yi ibada ta complete, in tsaya in mai da hankali, in mai da in koma ga Ubangiji na gaba ɗaya.
Ake yin ibada, amma bayan Ramadan ba a yin.
Amma kuma in azumi ya wuce sai a samu akasin haka, wanda kuma kin ga ba haka yakan ba wannan belief ya kamata ta samu ɗiyanta ba.
Ya wuce shi kenan.
Ya kamata ta samu ɗiyanta yadda cewa ko da yaushe fa Allah na nan.
Kuma ko da yaushe ana yin ibada.
Tau, sannan kuma ga wa'inda an ka buɗe ma littafi, ko da yaushe fa alƙalami na saman littafin nan. To kin ga kamata kenan a ce ba wai ga azumi ba ne kawai za ta nuna ma 'ya'yanta cewa su tsaya su yi bauta Ubangiji yadda ya kamata, wanda kuma har bayan azumi ya kamata ta nuna musu haka nan.
To Malama Maryam da Malama Khadija, mun gode sosai tare da kasancewa ku a wannan shirin namu. Masu kallo, za mu tafi hutun lokaci, inda idan muka dawo kuma za mu ji za mu dora akan wannan maudu'in da muke cikin shi yanzu, da kuma za mu ji bakin namu yau wani irin shawarwari za su ba wa mata da suke kallon mu a gida. Ku kasance tare da mu. Mun gode.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, Kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da ƙara dawowa cikin shirin. Kamar dai yadda kuka ji, muna magana ne akan halayya ko wani irin rayuwa uwar gida za ta kasance bayan wucewar watan Ramadan. Shin ibadoji da take yi a watan Ramadan za ta ɗora su ne yin su yanzu ma bayan watan Ramadan, ko akwai canje-canjen da ya kamata ta sauya ma rayuwarta? Tattare da bakin mu nan, Malama Khadija da Malama Maryam Abdullahi, kamar yadda muka ji, za mu ɗora akan shirin namu. So Malama Maryam, na dawo game da ke, duk da akan ki muka tsaya kafin a tafi hutun lokaci. Yanda muke magana yanzu akan rayuwar uwar gida lokacin Ramadan da kuma yanzu wucewar Ramadan. Mun san yanzu da Ramadan ya wuce akwai azumi ko ibada da ake yi guda shidda wanda ake ce masa sitta Shawwal. So yanzu masu kallon mu a gida za su so su sani, ki mana ƙarin bayani, shin wannan azumin sitta Shawwal ɗin wajibi ne akan uwar gida ta yi shi, ko ku a'a azumi ne na nafila ba na farilla ba?
Eh, to ba azumin farilla ba ne, azumin nafila ne. Sai dai kuma azumi irin ana ce mishi nafila wadda take kusan ta kusa kaiwa ga farilla, saboda suna ce mai ƙarfi. Sannan kuma su wa'innan azumin guda shida, in ka haɗa su da azumin watan Ramadan na kwana wannan dai watan gaba ɗaya da wa'innan shidda ɗin, in kai su zai ba da kamar irin kayi complete year kana azumi.
azumin Kwatankwacin ladan kenan.
Yau, eh, kwatankwacin ladan kenan. To kin irin yana da lada wanda ya kamata a ce kowa ya kwaɗaitu da yin wannan azumin, amma ba na farilla ba ne, na sunna ne.
Na sunna ne.
Na sunna ne, ba na farilla ba ne.
za a iya cewa Azumin ba wajibi Amma kuma dai abu ne mai kyau a ce uwar gida ta yi.
Ba wajibi ba ne. Amma kuma kin ga diba da lada da kuma abubuwan da ya kunsa, ya kamata a ce mun kwaɗaitu mun yi wannan azumin.
To Malama Khadija, na dawo gare ki, me za ki iya ce mana akan azumin nan na sitta Shawwal? Menene shi, ya ladan shi yake kamar yadda Malama Maryam ta ce, kuma me za ki iya ce wa uwar gida game da kwadaitar da ita ga yin wannan azumi na sitta Shawwal?
To, abin da zan iya cewa shine azumin sitta Shawwal, duk da dai muna ganin bai wajabta ba, amma dai sunna ce mai ƙarfi. Kuma a koda yaushe Annabi bayan azumi yakan ce mu bi bayan shi da ibadu. Saboda koda yaushe a cikin azumi ma mukan ce Allahumma ballighna Ramadan wa duka har dai zuwa domin Ya yawa, domin mu ga mun cimma rayuwar mu dai ta tafi abin da kyau.
Zuwa ƙarshen.
So azumin wannan watan Ramadan, duba da girman ladan shi da aka kwadaitar da mu na cewa idan kin bi azumin watan Ramadana da sitta Shawwal, kana da kamar ladan ka azumci shekara kenan. Bayan kuma idan kika duba a cikin shekarar nan akwai kurakurai da muka yi masu yawa, kuma duba da ibadar azumi ibada ce mai girma, domin kowace ibada Allah ya ce ta baban shi ce, amma azumi nawa ne.
Shi yake ba da lada, so ba a san ya ladan Ramadan yake ba.
Ba a san kwatankwacin ladan shi ba sai dai gobe kiyama. To kuma ba abin wahala ba ne idan har kin iya azumtar azumi 30, 29, nakan ga azumi guda shida ba wani abu ba ne ba.
Ba zai zama.
Kuma ba wajibi ba ne akan abu, duk da dai wasu ne mai kallon kamar wajibi. Sunna ce kawai karfafaffiya kuma da ake so kowane musulmi ya kasance yana riko da sunna.
Ya kasance. To mun gode Malama Maryam. Kamar yadda ta ce, shi watan azumin sitta Shawwal ɗin da ake guda shida a cikin watan Shawwal ɗin bayan wanda yake bin watan Ramadan, shin ayyukan da ake yi na ibada da neman lada a watan Ramadan shi ɗin ne still za a iya yin shi a watan sitta Shawwal, ko ku a'a ayyukan ibadar da ake yi a Ramadan daban, kuma ayyukan da za ka yi na ibada a shi watan sitta Shawwal daban?
Eh, to ai kin ga kamar yadda kinka ce wannan watan Ramadan ne, wannan kuma Shawwal. Wani akwai ibadun da Za a ce eh, su ana yin su ne wannan confirm. An san cewa tabbas tabbas, hatta ƙaramin yaro yanzu in kika tambaye shi zai ce miki abu kaza da abu kaza da abu kaza ana yin shi a watan Ramadan. Wannan kuma sittu Shawwal ne, ba Ramadan ba ne. Amma kuma sai dai me ya kamata a ce ai wa'innan kyawawan ɗabi'un da kuma ibadun da kake a watan Ramadan yanzu ya zama cewa kayi guzurin su, ka zo da su har cikin watan sittu Shawwal.
To Malama Maryam, ko za ki iya lissafo mana kaɗan daga cikin ibadun da ya kamata uwar gida tana yin su cikin watan Ramadan, kuma kamar kina ƙara kwaɗaitar da ita cewa ta yanda kika ce ta yi guzurin su har zuwa watan Shawwal, ana cikin sittu Shawwal ɗin ta ci gaba da yin su, ibadu kamar me kenan?
Kin ga kamar ga watan Ramadan kowa ya san cewa ana tahajjud, especially last 10 days, wannan kwana 10 na ƙarshe.
Na ƙarshe.
To kin ga ai ko da a ce ba a watan Ramadan ba, ya kamata a ce mun kwaɗaita ma kanmu tashi da tsayuwar dare ko da na Raka'a biyu ne.
Raka'a biyu ne.
Saboda akwai lokacin da Ubangiji yake saukowa zuwa sama ta farko ya ce, shin ina bawa na mai buƙata in biya mishi? Shin ba za mu so mu tashi lokacin mu faɗa ma Ubangiji bukatun ba saboda ya biya muna? To ai bayan wannan kuma za ki ga akwai wanda irin lokacin Ramadan ana karatun Ƙur'ani sosai. To kin ga kamata a ce ko cikin ai watan sittu Shawwal, cikin Shawwal din ita ma ta zuyu guzurin yin karatun Qur'ani. Sannan za ki ga kamar mace uwar gida, za ki ga cikin Ramadan a yi abu kaza, a yi abu kaza, a yi abu kaza, abu kaza, a abinci bila adadin. Saboda me? A ci a ƙoshi, sannan kuma to some extent a faranta mai gida rai. Shin za mu ce sai cikin Ramadan ɗin nan kawai ya kamata ya abinci mai daɗi?
Gaskiya.
A kin ga ya kamata a ce ko cikin wannan bayan Ramadan ya wuce, cikin Shawwal ɗin, yawwa, kin ga kowa ko ai ta ƙara armashi ga mai gida ko?
A ɗora a ci gaba da yin abin da ake yi. Gaskiya ne, gaskiya ne, Malama Maryam. To Malama Khadija, kamar yadda Malama Maryam ta lissafo mana kaɗan daga cikin ibadu kamar tsayuwar sallah, abinci, me za ki iya ƙara mana akan wanda ta riga da ta faɗa wa uwar gida, saboda uwar gida ta kasance ta samu guzuri da yawa a yau wannan shirin namu?
To kamar duba ga babban zikiri, karatun Qur'ani. Duk wata azumin watan Ramadana ya wuce, sitta Shawwal ya shigo, ba shi ba ne zai sa ki ajiye karatunki ko ki ce kin rage wani ɓangare. Ni kamar ma duba kamar a ce kina iya kabarin izu 10 a duk rana a watan azumi, ina ganin a Shawwal lokacin ya fara bin jikinki, bai kamata a ce lokaci guda kin watsar da wannan abin ba.
Ko ta rage ba.
Sabida duba da idan Idi ya zo, muna da kwana 3 da za mu yi ta kabarbari da hailala wanda sunnoni suka kawo mana. Da bayan haka kuma an san kowa a lokacin zai iya ɗorawa da azumin sitta Shawwal. Kin ga wannan kaimin da wannan cajin da aka yi maka na watan Ramadana har yanzu yana tattare da kai.
Yana tabbas.
Za ka iya yi. Kuma wata sa'a idan za ki ga idan hutu ne na wurin aiki ko na makaranta, ba a cimma komawa lokacin ba, bare ka ce wani ɗan uzurruka na rayuwa sun tare ka.
Da aiki ba.
Ya kamata ki yi kuma ki umarci 'ya'yanki su yi.
Kuma su yi akan haka.
Domin ibada ce mai girma, baka san lokacin da Allah zai karɓi ibada ka ba, baka san lokacin da zai yanta ka ba. Shine.
To mun gode. Duk da haka dai na dawo gare ki Malama Maryam akan dai game da shi wannan azumi da muke magana na sitta Shawwal, saboda duba ga maganar da muke yi ma uwar gida akan yadda za ta inganta rayuwarta har zuwa ga bayan Ramadan, kada ta ga kamar gyara rayuwarta ko tsafta ko kyautatawa a cikin watan Ramadan kaɗai ya kamata ya tsaya. Yanzu mun yi magana akan sitta Shawwal, mun yi magana akan abubuwa ko kuma shawarwari da kuke ganin uwar gida ya kamata ibadu da za ta dinga yi a cikin wannan wata mai albarka, shi ma da za a ce mishi na Shawwal. To shin kina ganin kamar yadda muka yi magana lokacin Ramadan uwar gida takan samu wasu ƙalubale da take fuskanta a cikin azumin watan Ramadan, ko zai iya yiwa daga wurin mai gida ko daga wurin 'ya'ya ko daga wurin aiki ko wasu abubuwa. Shin a cikin sitti Shawwal ɗin nan zai iya yiwuwa akwai wa'annan ƙalubalen? In akwai su kuma, ta ya za a yi a ce ta kawar da wa'annan matsalolin?
Yawwa, kin ga kamar cikin lokacin Ramadan, kamar yadda uwata Khadija ta faɗa, masu zuwa makaranta ba su zuwa wurin, masu zuwa makaranta, masu zuwa office ba su zuwa office. Duk wani hidindimu wa'inda za a ce sun iya ɗauke ka daga gida sun fitar da kai na wani uzuri wanda zai iya ce maka na yau da kullun ne, babu su cikin wannan wata.
Babu shi.
Wanda kuma kin ga in Shawwal ya zo, za a iya cewa irin satin farko babu wa'innan hidindimu, amma duk inda satin farko ya wuce, 'yan makaranta sun koma, masu aiki sun koma, masu kowa ya koma ma hidimar shi wanda ya saba na yau da kullum.
Na yau da kullum.
To kin ga kamar yanzu a ce akwai matar da mata aure ce, mai iyali ce, mai aiki kuma mai aiki ce. Sannan kuma in kin ga yi dibo da cewa bayan kowane dole ta bashi haƙƙin shi.
Gida dai dole tabbatar da cewa ta tsaftace gida, ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi a cikin gida.
Ta yi.
Sannan kuma yaranta, kamar a ce in akwai yaran da maybe suna zuwa makaranta, kin ga dole ta tabbatar cewa ta tashi da safe, ta musu wanka, ta shirya musu abinci, ta musu duk abubuwan da ta san ya zama dole wajibi gare ta kafin su je makaranta. In akwai macen da ita ke kai ɗiyanta makaranta, akwai kuma wadda wata kuma mahaifinsu ke kai su ko kuma suke zuwa. In kaga akwai inda ai makarantar su ne ya ce suna iya zuwa da kansu.
Suna iya zuwa da kansu.
To kin ga su ma dole ta tabbatar da cewa ta kare da abin nan ɗinsu. Sannan kuma dole ta koma ga mai gidanta. Kin ga duk wani abubuwa waɗanda ya kamata a ce ta mai gidanta kafin ya shirya ba office dole yi. Kin ga na ɗaya dai dole ta tabbatar da cewa ko da zai tashi ga ruwan wanka ko wani abu ne wanda ya kamata, akwai inda ba yi suke ba, amma kuma ya kamata a ce ko da mijinki da tashi akwai ruwan wanka da ke kai mishi ya shirya ya wanka ya fito ya shirya.
A taƙaice dai Malama Maryam, kina so ki ce mana uwar gida ya kamata a ce ta shirya duk wasu abubuwa akan kari, akan lokaci da take gani zai iya kasance mata ƙalubale ko kuma ya tare mata yin wasu ibadu nata.
In ya dawo. Yawwa. Haka ne. Haka ne.
To ban katsi numfashinki ba, na dawo gare ki Malama Khadija. Akwai mata da yawa, ko in ce uwar gida, na san yanzu akwai tambaya a ranta wanda za ta ce to ta yi watan azumin Ramadan, kamar kuma yadda muka sani zai iya yiwuwa uwar gida ta sha azumi, akwai ramako a kanta, sannan kuma gashi yanzu ana kwadaitar da ita akan azumin sitti Shawwal na bayan Ramadan kenan. So ko za ki iya yi mana ƙarin bayani akan ya uwar gida za ta tafiyar da ramakon da ke kanta ga kuma azumin sitti Shawwal da yake kanta, ya za ta yi wannan azumin?
To batun ramako da sitta Shawwal ba wani abu ne mai nauyi in dai har kin sa zaki yi ibada a zuciyarki. Ta wani ɓangaren ma malamai sukan ga mafi soyuwa da ki fara rama azuminki na sitta Shawwal na ramako kafin ki sitta Shawwal. Amma an samu bambancin ra'ayika inda wasu suke ganin a'a, da ana dai so ki rama shi ne kafin lokacin, ko kuma ki rama shi kafin zuwan wannan, kafin dai wannan Ramadan din ya cin miki, ko in ce watan Sha'aban, tunda shi ma a Sha'aban din tana yin wasu ibadan, akwai wasu sunnonin.
Ramadan ɗin ya iske maka,
So bai kamata a ce wai wani abu ya firgitar da ke na azumin ramakonki da na sitta Shawwal ba. Ya danganta ganin da duba da cewa ke ta rayuwar nan takaitacciya ce. Abin da ake so lahirar ka ta yi kyau. Duk wata wahala ta duniya mai wucewa ce. Idan a nan, idan can ta yi kyau, to nan fa labari ce, wasa ce.
Ba,
To don haka ƙaimi zaki ki riƙa neman me zaki, me zai haska lahirarki. Don haka batun wai abin azuminki na ramuwa ko kuma a ce sitta Shawwal su birgita ki ba wani abu ne. Duba ga wasu ma fa azumin a cikin shekara bayan su, kin san akwai azumi na fulfuli kamar a wannan Litinin da Alhamis na Dawud, wasu ba damuwa in ba wannan ba ma da aka dinga da ake kullun gargaɗi a yawaita yin su, ba fa damuwa suka da yi ba.
Litinin da Alhamis da sauransu, To Malama Khadija, na ƙara dawowa gare ki. Yanda muka yi magana yanzu akan faɗakar da uwar gida, nuna mata abubuwan da za ta yi, yaya rayuwar uwar gida zai kasance bayan watan azumin Ramadan. To yanzu game ga shawarwari, me kike tunani zaki ba wa uwar gida shawara? A farko zan iya cewa gami da wucewar Ramadan. Akwai marhaba da aka yi da watan Ramadan, akwai shi aka yi Ramadan ɗinsa, yanzu kuma za a ce to ana me zan ce ne, ma'asalama ne ko godiya ga wucewar watan Ramadan. So me za ki iya cewa wa uwar gida yanda za ta kasance ta ko ta tafiyar da rayuwarta yanzu da Ramadan ya wuce?
To alhamdulillah, duba ga wasu sunnoni na annabinmu na cewar idan Ramadan ya wuce, ko addu'ar da yake yi, Allahumma taqabbal minna Ramadan, har tsawon wata 6, daga nan kuma Allahumma ballighna Ramadan, yana shirye-shiryen shigar shi. To kin ga kenan idan kika duba yana nuni da cewa a shekara ba wai kana da wani lokacin hutu ba ne ba, ko lokacin sharholiya ka ce ahan lokacin watan Ramadan yayi. Wata 6 ne ya kamata a ce kana addu'a, ka ƙara tsayawa tsayin daka domin ka ga Ramadan ɗin da ka wuce ya karɓu. Allah ya sa ya aminta da ibadun da ka yi cikin shi. Sannan idan wata 6 nan suka gushe, za ka fara shirye-shirye. Gani ba sai Ramadan ya zo ba, akwai ibadu, kamar azumukan da ake so ka azumta guda 3 kafin Sha'ban. Idan so samu ne za ka riƙa yin Litinin da Alhamis, ya danganta tsayuwar dare, ka ci gaba da yin su domin kana kuma addu'a Allahumma ballighna Ramadan.
Na wani shekara mai zuwa.
Domin Ramadan yana da abubuwa falala, domin idan kika duba shine watan da aka saukar da Qur'ani, sannan muna da daren Lailatul Qadr a ciki, wanda kana sa rai idan Allah ya datar da kai da wannan daren, rayuwarka za ta yi kyau, kuma lahira kama ta yi kyau.
Watan Ramadan. Za ta yi kyau.
To ya kamata ka tsaya tsayin daka, ba wai wucewar Ramadan shi zai sa ka ajiye wasu abubuwa na rayuwa ko ka ɗauki wasu ɗabi'u ka yafa, wanda za ki ga mutanen mu har murna suke, ki ji an ce za a yi kaza, sai a ce a'a, a bari sai an sha ruwa. Ana nufin kenan sai sallah ta zo. Lokacin an ajiye abubuwan ibada, an koma sharholiya.
Ibada sai kuma,
Duk wani abin da za ki ga mata sun zo ana magana da azumi, ki ce an ce a ba a gulma da azumi. That means kenan bayan azumi an halatta miki gulma ne, wanda ba haka ba ne ba.
Za a ci gaba, Tabbas.
Ko ba da azumi ba, ya kamata ki kwaba ki ce a'a, ba fa lokaci ba ne, domin shi harshe yana da haɗari. Ba sai ki ce da azumi ba, za ki ji an ce, ko kuma ki ji an tara majalisi ana ta suru, sai ki ji an ce kai, a tashi ayi ibada, azumin watan Ramadana ne. Wannan ɗabi'un ya kamata ki ja su har bayan abu kwaba, duba da nan ki ce ba haka ya kamata ba. Ita rayuwa takaitacciya ce, ba ki da tabbacin za ki ga Ramadan ɗin gaba.
Tabbas haka ne.
Zai iya yiwuwa shine Ramadan na ƙarshe.
To Malama Maryam, na ƙara dawowa tattare da ke game da dai shawarwari, saboda yanzu uwar gida na tabbatar tana gaban ta kwalin talabijin ɗin nata tana sauraron shawarwarin da za ku bata saboda ta inganta rayuwarta a koda yaushe. Bara mu bi shawarwarin da za mu ba mu uwar gida gami ga ibadun da take yi, mu bi shawarwarin kowane ibadu ɗaya bayan ɗaya. Farko zan dawo gare ki Malama Maryam in ce gami ga sallah, wani shawarwari zaki ba ma uwar gida akan yin sallah yanzu da Ramadan ta wuce, abubuwan da za ta tsayar, abubuwan da ba za ta tsayar ba, wani sunna ne yake koda na yin sallah ne da ba wajibi ba a ce ta ɗauke shi tana yi, ita ma tana yi, mai gida ma yana yin su?
To kamar yin sallah, sallah kamar yadda ya zo ita ce farkon abin da za a fara tambayar ka ranar alkiyama. Idan sallar ka ta yi kyau, kai shi kenan shadaudau, lafiyar ka kalau, sai wa sauran kana ana maka hasashe cewa komi alhamdulillah. Amma kuma da inda ka samu na kaso ga sallah, to ka tashi aiki. Sannan kuma in mun kai diba ga abin da Allah subhanahu wataala ya ce, wa ma khalaqatal jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicci mutum da aljanna ba sai don su bauta mini. To kin ga kenan bauta, especially ta sallah, wata babba abu ce wadda ya zama dole wajibi gare mu wanda ya kamata mu yi riko gare ta. Sannan kuma kan manta fa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninmu makiyaya ne, kuma tabbas za mu tsaya mu ba da shaida akan abin da aka ba mu kiyo. Shin kiyo kina ganin kamar na awaki ne ko wani abu? Kiwon kan kanmu kan kanmu kan kanmu dole ne. Sannan kuma duk wata gaba da Ubangiji ya ba mu, dole mu mishi bayani akan yadda muka sarrafa ta. Shin to ya kamata a ce gaɓoɓin sallolin mu mun yi wasa da su? In muka wasa da su, gobe in muka ce gaban Allah, me za mu faɗi wanda zai zama hujja ko kuma kariya gare mu?
Tabbas.
Kin ga bai kamata a sallah ba abu bace wanda ya kamata a ce an yi wasa da ita. Ya zama dole a ce mun tsaya tsayin daka, mun tsaya ga ƙafafun mu inda game da sallah ne.
To mun gode Malama Khadija. Malama Maryam ta mana bayani akan sallah. Ke kuma gaba ɗaya, ko in ce in general, me kuma za ki ƙara kaɗan game da ce ma uwar gida me ya kamata ta yi gaba ɗaya dai a wannan shiri haka?
A baya yar uwata ta riga ta yi magana akan sallah, kuma dai an yi magana akan azumi, azumi, azumi.
An yi akan azumi da ibadu da
To bari in dan ɗauka akan sadaka da kyautatawa. Ya kamata ki ƙara ƙaimi gun kyautata. Duk inda da dabba kika kyautatawa, kina da lada.
To
Bare ke yar uwar gida da ke da mutane da dama da suke ƙarƙashin ki. Mai gidanki yana buƙatar kulawanki, ƴaƴanki suna buƙatar, idan kina da abokiyar zama ne tana buƙatar kulawanki. Duba kuma da rayuwar mu, mu mata ba ma cika ibada a wata. Sannan kuma Annabi ya riga ya ce mu ne mafi yawa a cikin wuta.
Don haka shawara
Kuma ko a da ya umarni ku ba da sadaka, domin ita maganin musiba ce.
Musiba ce tabbas.
To kin ga ya kamata a ce a koda yaushe kina dan wani zara wani abu kina bayarwa na taimako, ba wai sai abin da ba kya so ba.
Da taimako da
Kin san mutanen mu sai ya ɗauka sai ko sadaka, misali a ce kaya zaki bayar sai wanda kika tsufa, kin ga ke baki iya fita da su tukunna.
Tabbas, haka ne.
A'a, abin mafi soyuwa a gare ki aka fi so ki bayar, domin ya fi lada.
To shikenan, mun gode sosai masu kallon mu. A nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na Adon Gari, wanda muka ji yanda uwar gida za ta kyautata rayuwarta yanzu da wata Ramadan ya wuce. Da fatan kun faɗakartu da kuma shawarwari, kun za kuma ku amfana da abin da bakinmu na yau suka faɗa mana. Ku kasance tare da mu wani mako a wani shirin namu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.